Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa. Cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu, za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamai, Tawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan.
A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah.
Hello? Lisa.
Sis, na ji an ce kin suma. Ke ni fa wasa nake yi miki. Abinda na faɗa miki ba shine yake faruwa ba.
Dan Allah Hassana, ki gaya mun. Me aka faɗa kaina a gidanku?
Ba a ce komai ba. Kawai Daddy ya ce yaya Bilal ba zai auri wacce ba ta son shi ba.
Shine Momi ta ce akwai wacce take son Yaya Bilal, kuma Daddy ya bada goyon baya akan ki sosai sosai.
Dan Allah da gaske kike, Hassana, ko kin faɗa min ne kawai dan na ji daɗi?
Da gaske, Daddy ya ji maganar ki kuma ya bada goyon baya akan Yaya Bilal ya zo ya nemi auren ki, musamman da ya ji labarin wai wacce zai aura ta gudu daga gidansu saboda auren.
Amma ko idan haka ta faru da ni, sai na fi kowa jin daɗi. Don ba ni da bakin da zan muku godiya. Wani lokaci ina tuna Bilal baya suna, numfashi na har ƙoƙarin ɗaukewa yake.
Husna, ki daina tuna baya. Na tabbata Bilal ba son ki ne baya yi ba. Kawai wasu daga cikin halayenki ne baya so. So babu namijin da zai ganki ya ce baya son ki. Aba sis.
Sadiq, kai ƙanina ne, kuma ina matuƙar jin maganarka saboda tarbiyya ɗaya aka bamu ni da kai. Amma yaya ake sauya tunani a rayu da wanda ake so?
Ah, dogon karatu ne, sai an zauna.
Ina jin ki, Anti Farisa. Na kika shiga ne kwana biyu ana ta neman ki a gida? Wallahi gaba ɗaya gidan ana cikin tashin hankali. Haka ne, Anti Farisa, ni ma ba zan so ki auri abin da zai dame ki ba. Amma ya kamata ki dawo gida, ba inda ba a je ba neman ki ba a same ki ba. Gaba ɗaya muna cikin tashin hankali. Anti Farisa, dan Allah ki yi haƙuri, to ki zauna a kin ji. Kar ki damu, komai in ya zama daidai sai ki dawo. Anti Farisa, mashayin taba ne fa. To shikenan. Sai na ji ki, sai na ji yadda kuka ƙare da kakar.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Ya, kada yamma.
Ah, Gaddafi, na gajiya.
Hanyar Allah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ina Ma'arufu ya je ne?
Wallahi ban gan shi ba. Tun ɗazu da ya ɗau mota ya fita, har yanzu bai dawo ba.
To ba matsala. Yanzu Allah ka je gidan Anti Amina ka ba abinci na da wuri ka dawo.
To, bari in je in karɓo.
Da Allah kai sauri. An neme shi a waya mu ji. Maybe in same shi. Wa alaikum salam, Ma'aruf, kana lafiya? Ina ka je ne? Ina son ganin ka. To da Allah ka dawo da wuri, dan ina son za mu yi wasu muhimman magana da kai. Eh, amma kaka ɓata lokaci fa, ka san zan je zikirin sati fa. Ok, to ina jiran ka. Na gode, Allah ka lafiya. Yawwa.
Assalamu alaikum, Bilal.
Abokina, ya Najeriya?
Wallahi Najeriya alhamdulillah, ga mu a cikinta muna ta fama da zafi da rashin wutar lantarki.
Ina matata? Har yanzu baka je ka haɗa da ita ba.
Gaskiya Bilal, ban samu damar zuwa wurin matarka ba.
Haba Kamis, ka fa sani cewa da kai kaɗai na dogara, kuma ba ni da wani aboki da ya wuce ka. Amma sai in ta yi maka waya, in ta kira, ba za ka ɗauka ba, kuma ba za ka zo ka ga miss call ɗina ka kira ni ba.
Wallahi ba kai mun komai ba Bilal, kawai dai abubuwa ne suka mun yawa, shi sa har yanzu ban samu na je ba.
Idan ba ta da waya ne, na gaya maka cewa zan tura maka kuɗi ka je ka sai waya ka kai mata. Ko ba haka na gaya ma ba?
Gaskiya ba wai waya ce ba ta ita, maganar gaskiya yarinyan nan.
Faɗa min me ya faru da ita?
Maganar gaskiya Bilal, ba ɗaura aurenka da Farisa ba.
Ban gane me kake nufi ba, Kamis.
Hasali ma dai yanzu haka Farisa ba ta gidan iyayenta, ba san inda take ba.
Ladi, wai me yasa mutane suke son zalunta yan wasu mutane ne, ba sa tunanin rayukan wasu mutanen?
Kowa burinsa ya wa kansa abin da yake so, baya tunanin waɗanda suke rayuwa da su ya musu abin da suke so.
Ladi, to menene sunan wannan abin da suke kenan?
Zalunci mana. Duk wanda yake tauye ma wani haƙƙinsa, ai azzalumi ne.
Wanda ya halicce mu ma ya haramta wa kanshi yin zalunci, kuma ya ce kada mu zalunci. Duk wanda ya imani da shi ba zai zalunci ba. Hajiya, lafiya?
Ina fa lafiya. Wai baban Ladi ya je ya samu malam. Wai ya miki miji ba magana auren ma. Malam hada mari. Ba abin da malam yau bai gaya min ba. Wallahi tallahi.
Yaya? Malam ya ce ba zan auri Ma'aruf ba?
Wallahi kam. Ni na ma rasa ta inda zan bullo wannan al'amarin in gyara shi. Dan zancen ya sha ƙarfi na wallahi. In na kamo can can ya buɗe, in na taro can can ya buɗe. Inna lillahi. Rabi? Rabi? Ke? Ladi, in maza ki je ki kira min Ibrahim Albarhama. Kin ji ko? I sauri. Rabi. Halo? Dan Umma. Dan Allah in maza ka zo da daidaita ka kai mu asibiti. Taimaka min dan Allah.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu Akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Alkawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya kalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a kodayaushe muke bincike don cika alkawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazatta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da kankancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu,
ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma,
shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu. Zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyar mu ta Al-Ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya, Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganinmu a Misirata. A Algeria muna Tamara Sit, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah.
Momi, wai da gaske ne abin da Hamis ya faɗa mun?
Me ya faɗa maka?
Ya ce wai ba a ɗaura aure na da Farisa ba.
Kuma ya za a yi ya faɗa maka bayan da shi aka je aka ɗaura auren nan?
Momi, dan Allah kar ki ɓoye min komai. Ya ce mun Farisan ma ba a san inda take ba, ta gudu daga gidansu.
Kai Bilal, wannan maganan banza ne.
Haba Momi.
Yanzu haka mun gama shirin gyara komai.
Me yasa za a ɓoye min matsalar da ake ciki? Me yasa ba za a faɗa min ni in san halin da ake ciki?
Ya na tsinci kaina a halin ganin ruɗani, san maso wani shi ne.
Yawwa, doctor, akwai matsala fa. Bilal ya kira ni ya gaya min cewa wannan abokin nan nashi ya gaya mishi komai. Ai wallahi wannan yaron ba shi da kirki kuma ba shi da amana. Kaga doctor, ka yi ƙoƙari don Allah ka dannar da Bilal kar ya dawo. Za mu gyara komai ba sai ya dawo ba. To shi kenan, insha Allah. To Allah ya taimaka, doctor. Amma yaron nan bai kyauta ba.
Momi, me ya faru na ji kina ta faɗa?
Wannan abokin Bilal ɗin nan ne. Ba shi da hankali yaron nan, kuma bai san yadda ake riƙon amana ba.
Amma momi, yaya Misi ai yana da kirki. Wallahi ce mana yayi baya so ya kai ma yaya ƙarya, shine ya sa ma ya faɗa masa gaskiya.
Au, ashe ya sanar da ku amma kika kasa sanar da ni in ɗauki mataki?
To momi, mu ma fa yayan ya ce mana mu je mu sami yaya Hamisu wai ya je gidan su Farisa ya haɗa su a waya. Kin ga ko wannan abun ai ba mai yiwuwa bane. Baki san abin da yayan ya faɗa masa ba, shi kuma ya faɗa masa gaskiya.
Shikenan, abu ya kwaɓe. Hai.
Yawwa. Riƙe kayanka, ga su nan. Waɗannan kayan ma ga su nan, ka haɗa kayanka.
Bilkisu, yanzu kina ganin abin da kike kina gani kin yi daidai? Kina ganin cewa da irin wannan munanan ayyuka naki zaki gama da duniya lafiya? Sannan ki gamu da Allah lafiya kalau?
Dama kana nufin zaka samu wani abu daga gare ni ne? Eh? Saboda ba ka da zuciya da zaka iya riƙe iyalinka ka ci da su ka sha da su, shine har kake tsammanin zaka samu wani abu daga gare ni? Babu abin da zaka samu daga gare ni. Wannan kaɗan ka samu ma, kuma duk abin da kake so maka shi wallahi ba za ka samu ba, kuma ba zan yi ba. Yawwa.
Amma ba gidana ne wannan, kuma sai ki kore daga gidana?
Na kore ka daga gidan naka. Ai wannan gidan ba naka ba ne. Kama daina buɗe kalmar kana cewa wai gidanka. Wannan gidan gidana ne. Yawwa, domin na haifi 'ya'ya da kai kuma na ci gida. Gida ya zama nawa.
Da haka ka tattara ina ka ina ka ka tafi can ka je ka zauna a bariki inda sojoji suke irin ka marasa zuciya, ka je kai zaman ka.
Kai momi, babu inda zai ci. Yana gidan nan, ai ba gidanki ba ne ba, gidansa ne. In ko ke wanda ke ce dole dole sai ya bar gidan nan, sai dai mu kama mu bar gidan nan tare da shi.
Kai, baka da kunya ne kake wa momi rashin kunya?
Rashin kunya? Ai agunta na ga rashin kunya, gashi tana wa mijinta rashin kunya? Ita na fara ganin yadda take wa babban rashin kunya, agunta na koya.
Gaskiya Sadiq baka gaje ni ba.
Ai ban taba gade ki ba, ban taba gade ku ba ai. Kin taba gani ana ado da uwa ba sai dai da uba ba? Za a zo neman aure ki a tashi a zo gunta, ba sai da a zo gun mahaifinki ba. Kuma
Sha sha sha. Sha sha sha, Sadiq ka bi shi ku tafi. Ka bi shi ku tafi. Ka ji ko? Ba a ado da uwa sai da uba ko? Ka bi shi ku tafi. Husna ki zauna da ni, kin ji ko? Yawwa.
Kai momi, da sake muna gidan babu inda za mu ci. Ai ba gidanki ba ne ba.
Ni kake zancen.
Iskan ni ba ƙananan yara ba a gida ku ta ɗauko min reshe kuna kawo mun. Ko ma ya maƙotan nan ne ko almajirai ne wayo. A
Salamu alaikum. Hello? Yawwa, yawwa, baban Ladi. Ni ce Amina ce. Na ce maka anta Amina ce.
Amina.
Kaga dai ga ni ga Rabi a taso mu wallahi ga ta nan ba yanda take jiki kan.
Ye? To tsaya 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 tsaya. Amina, in ma wani kulle kulle ne, in ma menene, bari in gaya miki. Yarinyar nan lafiya kalau ta zo gidanki, haka lafiya kalau zaki dawo min da ita. Tabdijan.
Ga mu nan ma za mu tafi asibiti.
La ilaha illallah. A to na sani. Na san sharrin. Na sani.
Wallahi baban Ladi na rantse da Allah in kana ganin magarya ne ka zo asibitin ka gani.
Bari zo asibitin, bari zo asibitin.
Wayo Allah. Inna lillahi wa inna malam kai sauri mana dan Allah dan Annabi.
Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito nema. Hanyar Allah, hanyar Allah. Hakuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah.
Ko ɗan makota ne yake jeho min abu ma asiri ne dai ya bi ku.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah buɗe take.
Sanda na kamu da santa silin da take son wani, wai me ya faru na rasa lokacin da kike bani. Hanyar Allah ta haɗa mu.
Ya shi wanda za ta aure.
In kika ƙara magana sai na ci mutuncin ki wallahi. Kin san halina. In kika ƙara furta za ta auri wani wallahi ina daka ki a gunnan. Bawan Allah. Me ka cikin gunnan ka har zarce har ƙarshen kujera saboda rainin hankali da rainin wayo ka zo kana ka ƙara ce mata komai. Kyau! Fita. Ka fitar ce. Ke, kin san halina. Ke, daga yau in kika ƙara zuwa kika ɗauko wani kika shigo da shi cikin gidan nan wallahi sai na yanka ki. Kin san halina. In kika yi magana yana fasa miki baki. Ki shiga ciki. Ki shiru na ce miki. Kar ki Kakki kuka ke kuma abin da nake son da ke na gaya miki yanzu. Zan bi shi. Daga yau ba zai ƙara marmarin shigowa cikin gidan nan ba, dan wallahi sai na masa illa in bai wasa ba. In ya yadda na sha matasa, na tafi filin shaye-shaye na na shawo matasa, zai gane ba shi da wayo. Ina zuwa.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washifa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washifa, cibiya ɗaya tilo da babu kamar ta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Ƙwarai kuma mun samu yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washifa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i. Ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da waɗannan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washifa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana, shago mai lamba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.